Ƙasan Iran jiya ta yi atisaye na sojojin ruwa, inda ta harba manya-manyan makamai don tsorata abokanan gaba, kamar yadda shi kwamanda wannan sojan ruwa na ƙasan Iran ya faɗi. Ya ce sun yi wannan atisayen ne ba don komai ba, sun tsorata abokanan gaba na ƙasan Isra'ila da kuma Amerika. Kar ku manta ba ku yi subscribing na YouTube channel ɗina ba, yana sama, za ka ga wani abu baƙi, subscribe, ka danna in kana neman cikakken bayani. Sun yi atisaye ne na kwana 2, ranar Alhamis da ranar Juma'a. Suka ce sun yi ne ba don komai ba saboda su gwaji, su nuna wa duniya cewa sun yi ƙera sabbi-sabbin makamai wanda zai yi hatsari wa abokanan gaba, kuma sun yi ne su ƙara ba wa abokanan gaba tsoro, su gane cewa fa su duk lokacin da aka taɓa su, su ba kanwan lasa ba ne. Kuma wannan karon fa abun ba zai yi kyau ba idan ƙasar Isra'ila ta yadda ta yi kuskure ta kai musu hari. Suka ce wannan karon fa babu tsagaita wuta, babu sulhu, ba maslaha, sai sun crushing ɗin ƙasar Isra'ila, kamar yadda ya ce crush, wato sai sun shafe ƙasar Isra'ila a doron ƙasa. Sannan kuma Ayatollah Ali Khamenei ya ce a wannan atisayen da za a yi a ranar Alhamis da Juma'a, ya ce za su yi addu'o'i. Addu'an shi ne za su yi addu'a mutanen da suka rasa yaƙin nan da aka yi 13 ga watan Yuni, wato 13 June 2025, wanda aka yi wata 2 da ya wuce, aka gama 24, aka gama shi 24 June 2025 aka gama shi, wato an gama 24 ga watan shida aka gama, an fara 13 ga watan shida, an gama 24 ga watan shida. Sannan kuma sun ce har yanzu fa tsakanin ƙasar Isra'ila da Iran ana nan ana jiran ko ta kwana ne, don faɗa zai iya ɓarkewa a koyaushe, any moment faɗa zai iya ɓarkewa tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Isra'ila, saboda tsagaita wutan da aka yi tsakanin ƙasar Isra'ila da ƙasar Iran ba wai an yi shi a rubuce ba ne, a baki ne, so komai zai iya faruwa. Kamar yadda su ƙasar Isra'ila suke nunawa cewa za su iya kai hari wa ƙasar Iran ko wannan sati, ko ƙarshen wannan watan, ko kuma daga nan zuwa Disamba dai za a ƙara gwabza faɗa. Shi Ayatollah Ali Khamenei ya ce wannan faɗan da za su yi da ƙasar Iran shine zai kawo ƙarshen duk wani ƙasan da za su ƙara cin mutuncinsu a duniya. Ya ce wannan zai nuna cewa idan sun yi wannan faɗan, to za su yi faɗan fidda raini ne, wanda ba wani ƙasa da zai ƙara cin musu fiska ko ya ce zai musu wulaƙanci. Sannan sun ce sun yi na'am kuma International Atomic Bomb Agency, wanda su ne suke duba makamin nukiliya duk wani ƙasan da take ƙerawa, sun ce suna marhaba su zo birnin Tehran su tattauna da su, amma sai dai sun ce ba za su bar su su je cibiyar inganta makamashin nukiliya ba na Natanz, Isfahan da kuma Fordo. Sun ce ba za su bar su je gun ba, kamar yadda suka bar su a baya suka je gun, suka je suka tona musu asiri, wato suka ɗauki asirinsu suka kai wa Amerika, Amerika ta gaya wa Isra'ila, har Amerika ta kai musu hari a cibiyan inganta makamashin nukiliya na ƙasar Iran. Suka ce wannan karon ba zai faru ba, za su tattauna da su a birnin Tehran, amma ba za su yarda su bar su je su duba inda suke inganta makamashin nukiliya nasu ba. Sannan kuma a bisani Emmanuel Macron ya yi gargaɗi, ya ja kunnen Benjamin Netanyahu, ya ce ya yi a hankali, ya yi a hankali, in ba haka ba zai jefa Gabas ta Tsakiya a cikin mummunan faɗan da ba za a iya sulhunta su ba. Ya ce ya yi waya da Abdul El Sisi, shugaban ƙasan Egypt, wato Masar, ƙasan Egypt. Sannan kuma ya ce ya yi waya da takwaransa King of Jordan, wato sarkin Jordan, Abdallah na Jordan kenan. Ya yi waya da shi, ya ce sun gaya masa abin da Benjamin Netanyahu yake shirin yi abu ne wanda zai tada rikici, kuma ba zai kawo ƙarshen faɗan da suke tsakaninsu da Hamas ba. Ya ce yunƙurin da yake na ƙoƙarin cewa sai ya gama da birnin Gaza, wannan ba ƙaramin yunƙuri ba ne, kuma yana so ya kawo ya kashe mutane ne ba don komai ba, yana so ya yi genocide, wato kashe al'umman Falastinawa ne, ba wani abu ba. Shi Emmanuel Macron ya ce ya tattauna da King Abdullah da kuma El Sisi, shugaban ƙasar Egypt, ya ce akwai hanyoyi da yawa yadda za a yi sulhu tsakaninsu da Palestine. Ya ce hanya na farko shine su bar a shigo da abinci, su bari a shigo da abinci. You understand? Hanya na farko kenan. Hanya na biyu kuma za a tattauna da su inda za a ƙwace makaman Hamas.
Ya ce wannan hanya ne mafi sauƙi. Sannan kuma ya ce zai yi crushing ɗin, wato ya ce zai kashe Hamas, ya ce ba abu mai sauƙi ba ne fa, saboda sojojin ƙasan Iran, sojojin ƙasan Isra'ila za su rasa ransu da yawa, sannan kuma sojojin ƙasan su wannan Hamas ɗin su ma za su rasa rayukansu. Suka ce to gara a bi sulhu ta maslaha, ta diplomasiya, wato ta maslaha, kamar yadda su Hamas suka ce sun yarda za a zauna a yi sulhu tsakaninsu da IDF, sojojin ƙasar Isra'ila, inda za a yi zaman nan a Qatar da Abdulrahman bin Muhammad, shugaban sarkin Qatar, ya ce za a zauna da su, za su faɗi. Amma yau an fara zama da su, har an fara, su Isra'ila har sun fara sake fursunonin ƙasan Palestine. Zan sa muku bidiyo ɗin a sama, za ku ga fursunonin an fara sake su, yanzu sun fara dawowa gida. Su kuma Hamas ana tunanin za su sake Yahudawa guda 20. Su kuma sun sake fursunoni, ba a faɗi yawansu ba, amma sun fara sake su tun a jiya. Zan sake muku wannan hoto insha Allah. Ta ba ku yi subscribing na YouTube channel ɗina ba. Sannan kuma a bisani su Hamas ɗin suna zargin Isra'ila da ƙoƙarin kashe Falastinawa a doron ƙasa, wato manufarsu shine su shiga birnin Gaza don su kashe Falastinawa kawai, amma ba wai sun ce suna so su kubuto da mutanensu ba ne da ake riƙe da su. Kawai su suna so su kashe Falastinawa ne na birnin Gaza gaba ɗaya, inda su Isra'ila Occupation Force, wato sojojin IOF, Isra'ila Occupation Force, suka ƙaryata wannan batu. A bisani United Nations Organization, ƙungiyar Integrated Food Clarification, wato United Nations Integrated Food Clarifications, wato wani ƙungiya ne na masu ƙoƙarin taimakon abinci na United Nations Organization, sun sanar a yau cewa fa ana matuƙar babban yunwa a birnin Gaza. Suka ce yunwan da ba su taɓa gani ba, mutane suna iya shiga famine, that is yunwa mai tsanani, mutane 500 za su iya shiga cikin yunwa mai tsanani a birnin Gaza. Suka ce suna neman duniya su zo su ga abubuwan da yake faruwa a Gaza, mutane suna cikin yunwa, akwai masifa na yunwa. Isra'ila sun hana, suna amfani da starvation saboda su kashe Falastinawa. Wato Isra'ila sun iya da Falastinawa su karɓi taimako daga ƙasashen duniya, sun hana motoci da kuma jirage shigowa Gaza don a ba su abinci. Suna so su yi amfani da yunwa saboda su ringa kashe mutanen ƙasar Palestine. To United Nations Organization suna zargin cewa Isra'ila suna so su kashe mutane 500 saboda yunwa, suna so su bar su a yunwa. Kamar yadda na gaya muku, ƙasan Iran tana nan tana atisaye na sojoji don tsorata abokanan gaba kamar yadda suka sanar. Ana nan ana atisayen sojojin ruwa ne. Sun ce za su yi kwana 2 suna wannan atisayen, ba don komai ba ne saboda su nuna Isra'ila cewa sun ƙera sabbin makamai. Kuma wannan karon fa idan suka ce za su kai musu hari, to sai sun shafe Isra'ila a doron ƙasa gaba ɗaya. Sannan kamar yadda na ce muku, Benjamin Netanyahu zai ba da umarni ranar Alhamis, inda ya ba da umarni wa Isra'ila Occupation Forces, wato wani sojoji ne na yankin ƙasar Isra'ila, ana kiransu Isra'ila Occupation Forces, wanda ya ba su dama cewa su shiga birnin Gaza su kashe na kashewa kawai, su yi cycle. Bayan ana nan kuma yanzu haka ana sulhu tsakanin ƙasar Isra'ila da ƙungiyar Hamas, inda yanzu nake gaya muku a jiya an fara kawo fursunonin Falastinawa. Su ma Falastinawa za su kawo wanda za a yi amfani da motar Amnesty, za su zo su ibe su a kai su birnin Tel Aviv. Amma shi Benjamin Netanyahu ya ba da dama ranar Alhamis wannan Isra'ila Occupation Force shiga birnin Gaza kawai su je su kashe Hamas. To su kuma Hamas suna zargin su cewa ba wai Hamas ɗin suke so kashewa ba, don sun ce kashe su zai ba da wahala. Saboda kashe su zai ba da wahala, sun ce zai wahala a kashe Hamas saboda Hamas suna da dabarun yaƙi. Amma su abin da suke tsoro, suna tsoron civilians, wato 'yan ƙasa wanda ba su ji ba ba su gani ba, su ne ake targeting, su ake so a kashe, su ake so a hallaka, su ake so a ji wa ciwo. Amma Hamas suna nan a cikin corridor, wato sun yi wani hanya ta ƙarƙashin ƙasa wanda suke fitowa su je su kashe sojojin IDF a cikin sauƙi. In za a yi offensive war, Wato yaƙin ƙasa tsakanin Hamas da ƙasar Isra'ila, Isra'ila ba za ta je ko ina.